Da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman shiryarsa. Hakika duk wanda Allah ya shirya da shi ya shirya, duk wanda ya rasa wannan shirya ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, to ya ɓata ɓata mai girma. Ya ɗan uwa, ine wa kaina da mu gaba ɗaya wasiya da tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala a lokacin da muke cikin wata wanda ake koyon wannan takawa a cikinsa. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya wajabta mana azumi. In dai mun yi shi kamar yadda aka umarce mu, ke lalle za mu koyi ɗabi'a ta tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta hanyar da mai azumi ba zai iya shiga ɗaki kowa baya kallon sa ya ɗauki ruwa ya sha ba. Ba wani abu da zai hana ka wannan sai tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shan ruwa kuma halak ne, amma ka hana kanka saboda tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min babi aula ka hana kanka saba wa Allah saboda tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malamai suka ce idan ka hannu da abin da yake asalinsa halak ne, to ai ya fi maka sauƙi ka hannu da abin da yake dama can asalinsa ba halak ba ne, haramun. Ashe kenan lalle duk wanda ya tsaya yayi wannan ibada da kyau zai koyi takawa da tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya ja kunnen mu ya ce, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, kan ku ji tsoron Allah, kada ku sake ku mutu face sai kuna musulmai masu tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. A wata ayar Ubangiji Madaukakin Sarki yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, rai ta tambayi kanta me ka gabatar saboda gobe ranar tashin alkiyama, wani guziri ka tanada. Idan an ce yau ita ce ranar ka ta ƙarshe a duniya, wani shiri kai, me kake tunanin za ka tafi da shi wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya ‘yan uwa, mu sani hakika musulunci ya tsara mana rayuwa gaba ɗaya, kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana cewa ma farraqna fil kitabi min shay, komai da komai yana cikin littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala. A cikinsa akwai maslaha diniya, akwai maslaha dunawiyya. Haka musulunci ya haɗa mana gaba ɗaya, ba abin da ya rage. Mu sani akwai tattalin arziki a musulunci wanda aka gina shi akan aƙida ta musulunci, wanda wannan aƙidar ta girmama mai kuɗi a bisa abin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya bashi na wadata, ta girmama talaka a bisa abin da yake fama da shi na talauci na kaza, sannan ta kula da duk wani abu wanda zai zama maslaha ce gaba ɗaya. Ba a ware shi ga wane an hana ga wane ba, an bar mutane kowa ya yi tarayya da shi, a yi tarayya cikin wannan abu. Saboda haka ne aka halatta kasuwanci, saboda 'yan adam kowa yana buƙatuwa zuwa ga kowa. Akwai abin da kake buƙatuwa zuwa gare shi, larura ne gare ka, kana son sa, wala Allah kuma ba a hannunka yake ba, yana hannun waninka. Ya za a yi wannan abin ya zo zuwa gare ka ka amfana da shi? Ba zai yi ba sai ta hanyar kasuwanci. Sai shari'a ta halatta mana wannan kasuwanci domin mu rinka tabadulin abubuwa daga hannunmu zuwa ga hannun wasu. Sannan aka haramta mana riba, aka haramta mana duk wani kasuwanci wanda yake a cikinsa akwai garari, saboda akwai cutarwa ga kanmu da 'yan uwanmu. Cutarwa ga kanmu, dukiyarmu ba za ta yi albarka ba matuƙar akwai riba a ciki. In mun yi cinikin garar wanda yake na haramun, nan ma dukiyarmu ba za ta yi albarka ba. Haka idan kuma mun yi da wasu 'yan uwanmu, za mu zalunce su, za mu ƙwace musu, za mu cuce su. Sai shari'ar musulunci ta haramta mana wannan. Aka ce abin da aka haramta mana shine ne kasuwanci. Ya 'yan uwa, mu sani hakika wannan iktisadi, wannan tattalin arziki na musulunci wanda aka gina shi kamar yadda na faɗa mana akan aƙida ta musulunci da ɗabi'u kyawawa, duk wani abu wanda idan mutum ya yi za a ce Allah wadare, sai aka kau da shi daga cikin tattalin arziki na musulunci. A yau saboda rashin ilimi da ainihin jahilci, aka samu wasu masu ƙarfin hali suke raba tsakanin tattalin arziki da addini, ma'ana su taƙaita addini a iya masallaci, an shiga an yi sallah an yi kaza, iya nan ake yin addini. Amma da an zo maganar kasuwanci, da an zo maganar tattalin arziki, ana cewa za a shigo da kalmar addini, sai ce ai addini ba ruwansa da wannan.
Lalle ba shakka wannan ba ƙaramin jahilci ba ne. Wannan kalmar da suke faɗa kalma ce ta ƙarya wacce ba ta da asali a cikin shari'ar musulunci. Ba yadda za a yi shari'ar musulunci ta koya wa mutum yadda zai shiga ban ɗaki ya biya buƙatarsa, yadda zai tsuguna ya ba haya, sai da shari'a ta koya masa, amma kuma ta ƙyale abin da yake jigon rayuwarsa ne, tattalin arziki, ba tare da an gaya masa ga yadda ya kamata ya yi ba, ga yadda ya kamata ya yi da shi, ga yadda zai ci halal, ga yadda zai guji kansa ga barin fadawa haram, ga yadda zai mu'amalanci mutum ba tare da ya cuce shi ba. Ba yadda za a yi shari'a ta bar wannan. Ya ƴan uwa, mu sani hakika akwai abubuwa gawabi da shari'ar musulunci ta sanya mana, in dai mun riƙe su to za mu samu tattalin arziki tare da riba gwaggwaɓa. Idan mun bar su kuma za mu samu asara tare da tasgaro ɓangaren tattalin arziki. Allah ya kiyaye. Daga cikinsu malamai suke cewa akwai as-sidq wal amana. Ana so duk wanda zai kasuwanci, duk wanda yake so dukiyarsa ta yi albarka, to ya zama a cikin harshensa akwai gaskiya, sannan a zuciyarsa akwai amana. Ta gaskiya ɗin nan ita ce za ta sa ka yi ciniki lafiya lau ba tare da ka cuci wani ba. Duk abin da ba haƙƙinka ba ne, ba haƙƙinka ba ne. Duk abin da yake haƙƙinka ne, haƙƙinka ne. Duk wanda ya zo buƙatar wani abu a gunka, in yana da matsala sai ka bayyana masa cewa lalle wannan abun na yana da matsala kaza, yana da kaza, yana da kaza da sauran. Haka ita ma amana ita ke baka dama, siffa ce wacce take ɗarsuwa a zuciyar mutum. Duk wanda ya kawo maka wani abu na ajiya ko na kaza, kakan iya ɗaukar wannan abun ka mayar da shi kamar yadda yake. In kana da makoci, ga shagonsa ga shagonka, ya akan iya zuwa shagonsa a yi kasuwanci, ka zo ka ajiye masa kuɗinsa kamar shi ne ya siyar da abinsa, ba tare da ka ha'inci mai siya saboda kana ganin ba naka ba ne, ko ka ha'inci mai shagon saboda kana ganin cewa ainihin baya nan ba. Saboda haka ya ƴan uwa, mutukar mun siffanta da waɗannan siffofi guda biyu waɗanda Alƙur'ani ya yi kiran mu zuwa gare su. Malamai suka ce waɗannan siffofi guda biyu suna daga cikin siffofin da aka yabi muminai da su, cewa gaskiya da riƙon amana. Mu duba fa mu gani ya ƴan uwa, ƙarya guda ɗaya tak za ta iya rushe maka azuminka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yada qawla zur wa amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amu. Duk wanda bai kyala faɗin ƙarya da aiki da shi ba, ba ruwan Allah da kishirwarsa. Sawa'un ƙaryar nan a kasuwanci ka yi ta, wani ka yi wa, yaro ka yi wa, babba ka yi wa, duk inda ka je ka saka ƙarya guda ɗaya ka rushe azumin ƙarya. Shine nau'in azumin da malamai suka ce ya karye kuma ba za a rama ba. Azumin babu shi kuma ba a buƙatar ka rama. Don ta aka ce falaisa lillahi hajatan fi an yada ta'amuhu wa sharabu. Allah baya buƙatar wannan ainihin azumin nasu. Allah ya kiyaye. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Har a mu'amala, har a abuta, aka ce zama kusa da wanda yake duk abin da zai faɗa gaskiya ce za ta fito daga bakinsa. Kai ma sai ka amfana da wannan gaskiyar da yake faɗa. Sannan a aya ta gaba Ubangiji subhanahu wataala yake cewa hakika Ubangiji yana umartan mu da mu adalci, sannan mu ba da amana zuwa ga waɗanda suka ba mu wannan amana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce ba da amana ga wanda ya baka ita, kada ka cuci wanda ya cuce ka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda tsananin hani da yake gabarin ha'inci, yakan shiga cikin kasuwa yana tafiya da kansa ya ga me ake siyarwa, me ake ba wa mutane, me ake ta'ammuli da shi, saboda ya yaƙi ha'inci da cin amana. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je tarar wani ya tara dala abincinsa, ana ta auna, ana ta auna. Yadda za ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama wayayye ne, da ya je sai ya soka hannunsa a cikin abincin, sai da ya je can ƙasa sannan ya ɗebo na can ƙasa, yana zuwa sai ya ji danshi. Sai yake tambayarsa, me isa abincin naka na tsakiya da danshi, na sama kuma busasshe?
Kake kiran mutane su ga duk cewa in ka zo gaba ɗaya kamar haka yake, me isa kai haka? A take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man gashana falaysa minna. Duk wanda ya wa musulmi algus, ba ni babu shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ya ƴan uwa, wajibi ne mu kiyaye amana. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk ɗan kasuwan da ya yi gaskiya, ya yi amana a cikin kasuwancinsa, za a tashe shi tare da annabawa, tare da siddiƙai, tare da ashuhada. Ku ji fa, gaskiya da amana kaɗai su jawo maka wannan matsayi. Ashe ta hanyar kasuwanci ma an kiyaye dokar Allah za a shiga aljanna. Iya gaskiyar da ka kiyaye a shagonka ko a kaza ko a kayan kasuwancinka sai ta jawo za a tashe ka ranar tashin alkiyama a cikin annabawa. In ka yi ƙarya kuma sai ta haramta maka wannan. Yanzu kai ma ka koma wani yanayi, ka koma haƙula'i, Allah ya kiyaye. Hadisi ya tabbata mai tsoratarwa wanda Imamu Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a duk lokacin da mutum biyu suka kulla kasuwanci, Ubangiji zai sa albarka a cikin wannan kasuwanci. In dai aka samu wani hannun jari na wasu mutane, Allah yana sanya albarka saboda dalilin cewa kasuwancin ba na mutum ɗaya ba ne. Haka in muna kulla kasuwanci tsakanin ni da kai, Ubangiji yana sanya albarka a cikin wannan kasuwancin. Amma bari ku ji matsalar, shine sai aka ce amma wannan yana kasancewa fa in sadaka wa bayyana. Idan suka yi gaskiya, kowa ya yi bayanin abin da yake tattare da shi, inda matsala ya ce akwai matsala, in ba matsala ya ce ba matsala. To mutukar suka yi wannan, za a yi musu albarka a cikin kasuwanci. In kun ji wannan hadisin ba za ku tausaya mana ba a wannan yanayin, ka samu wanda zai maka gaskiya din ba. Kai da gaskiyar ka tafi a ranka, amma fa shi babu gaskiyar a ransa. Wannan zai jawo albarka ba za ta shiga cikin abin da ka siya ba, shi ma albarka ba za ta shiga cikin kuɗinsa ba. Yasa za mu ga muna ta shan wahala, sai ka sai abu nan da nan sai ka ga ya ƙare, ka zube kuɗi nan da nan sai ga sun ƙare. Ka yi mu'amala da wanda ya yi ƙarya, ka yi mu'amala da wanda ya yi ha'inci, sai Ubangiji ya zare albarkar abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Sai aka ce fa in kadaba, idan suka yi ƙarya, wa katama, suka ɓoye wani abu a cikin wannan abun nasu, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗauke albarka a cikin kasuwanci. Sai ya zama abin da aka siya babu albarka, abin da aka bayar ba zai yi albarka ba. Allah ya kiyaye. Ya ƴan uwa, daga cikin abin da musulunci ya tsara mana ya kula da shi wajen iktisadin mu, tattalin arzikin mu, shine at-tasamu, shine afuwa da yin haƙuri da rangwame bil bai'i wa shara'i a cikin kasuwanci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa rahimallahu rajulan, Allah ya ji kan mutumin da samhan idza ba'a, in dai zai siyo abu to yana neman yadda zai same shi da sauƙi, ba kawai zuwa zai yi ta ɗiban kuɗi yana bayarwa ba, yana neman yadda zai same shi mai sauƙi ba tare da an tsawwala ba. A wa samhan, a samhan idza ba'a, abuwan in zai siyar, duk abin da zai siyar yana siyar da shi cikin sauƙi, yana rangwanta siyar ɗin a farashi, yana rangwanta farashi ya siyar da shi. Wa samhan idza ishtara, sannan in zai siyo yana neman yadda za a siyar masa da sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a saboda dalilin yana siyarwa da sauƙi, shi ma yana nema a siyar masa da sauƙi. Ya ƴan uwa, muka tsaya cikin halin da muke ciki na gallaza wa ƴan uwanmu da niyyar cewa wata kaka ta zo ta buƙata, saboda haka ni ma yanzu zan riƙa ƙara kuɗin abubuwa. Mu sani fa ba za mu shiga cikin wannan addu'ar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Sai dai ma mu faɗa cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa man la yarham la yurham, duk wanda baya jin tausayi ba za a ji tausayinsa ba. Mu duba mu ga yadda muke ciki a yau. Duk abin da ka iya wani bai iya ba, so kake ka cuce shi a kai. Duk abin da ka sani wani bai sani ba, so kake ka haɗince shi akan wannan abu. Kana siyar da yadi, bai san kan yadi ba, yana zuwa za ka ɗauko wanda yake ba shi ba ka nuna masa shi ne, ka zura masa kuɗi ya tafi saboda ka san bayan da ya iya da kai.
Shadda ga irin wacce yake buƙata, sai ka ɗauke ta ka shiga lungu a fesa mata turare irin wanda da ya zo zai ji tana kamshin babban, ya siya ya zo gida ya ta yaƙe baki ya so babban nan ba ƙaramar ci. Turare ne suka nema suka sa suka yi komai suka zira maka ita a leda. Za ka sai katako ya san ba mai kyau ba ne ba kaza ba, amma sai ya haƙince ka saboda kai baka san mece tufa ba, baka san me kaza ba, ya rabu da kai ka tafi ta ƙirga kuɗi cewa shi ya samu kuɗi. Bitali kuma sai ya zo ya ga kuɗin bai masa albarka ba. Haka ka je kasuwa, na shiga shagon da ina tsaye na ga ana ɗaukar makaroni ana farka ledarsa ana ragewa sai a sa wani gam a liƙe, wannan ma sai a rage sai a sa wani gam a liƙe. Wai ma'ana duk guda 10 ko ma tashi guda ɗaya, yanzu in mun tashi guda a kwali 20 ko mu ma ƙara samun wani kwalin guda ɗaya an ɗoriya a kai. Ku duba ku gani, saboda tsabar neman rashin albarka, saboda tsabar son sai an cutar da mutane, ina za mu kai kanmu? Ka rinka buɗe ledar taliya kana zaro guda 10 guda kaza, ba abin da za ta amfanar da kai in ta kabarta, amma kana sa ran in na zaro a can, na zaro a can, na zaro a can, in na haɗa zai ta san mun guda ɗaya. Sai mutum ya zo ya ta rigima da matarsa, ana dafa taliya guda biyu ta dafa biyu da rabi, ka ha'ince shi, ka haɗa shi rigima, ka yi kaza, ka yi kaza da sauran. Duk wannan abubuwan su suke kwashe mana albarkar rayuwa. Ba za mu taɓa samun sauƙi ba har sai mun dawo mun gyara. Ɗan kasuwa zai auna maka garin kwaki, amma ya san yadda zai sa leda a jikin kwano. In an tashi maimakon a sa ta a ƙasan te kwabarin kwanon gaba ɗaya, a sai a sanya ta a sama. Tozan awu da yayi sai a zo daga samansa sai a sa leda. Haka da zai iya jirkita maka, wani yana shiga leda, wani yana komawa cikin nasa. Yana ganin baka gane ba, ya cuce ka, ya gama da kai. Sai ya tafi gaba ɗaya Ubangiji ya kwashe albarkar kasuwancinsa, kai ma kuma naka ba zai albarka ba, saboda ai ko da ɗaya yayi ko da cutar da aka yi wannan albarkar dai ba ku same ta ba, ba za ku samu addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba. Allah ya samu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, lalle wajibi ne mu kiyaye waɗannan ɗabi'u guda biyu. Bayan nan sai mai tasamu da na faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya ji kan mutumin da idan zai siyar yana sauƙi, kuma in zai siyo shi ma yana siyarwa cikin sauƙi. Daga cikin waɗannan abubuwa akwai ɗabi'ar inzar, shine sauƙaƙawa ga wanda yake ya karɓi bashinka ko kun yi kasuwanci da shi amma bai dawo maka wannan kuɗin ba. Saboda haka wannan abu ne wanda yake sama wa mutum lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man aqala musliman, duk wanda ya tashi kasuwancin musulmi, aqala Allahu akhratahu, shi ma Ubangiji zai tasan masa wata bala'i da zai same shi a ranar tashin alkiyama. Iqala shi ne mutum ne ya sai abu a gurinka, sai ya koma gida kuma ya sake karatun tanus, sai ya ga idan ya riƙa wannan abun akwai matsala, shi yanzu kuɗin sun fi buƙatuwa zuwa gare shi sama da abin da ya siyo. Kuma akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa albai'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa, masu ciniki guda biyu suna da zaɓi mutukar ba su rabu ba. Saboda haka daga zaran an rabu ba magana ka dawo min da haja an baka kuɗi. To shi kuma yanzu gashi ya shiga wani hali na kuɗin ya fi buƙata sama da abin da ya siyar maka. To a daidai wannan lokacin sai kai masa afuwa, ka karɓi kayan ka maida masa da kuɗinsa. Wannan kai ma Ubangiji subhanahu wata'ala zai ɗauke maka baƙin ciki daga baƙin ciki ranar tashin alkiyama saboda taimakawa ainihin musulmi da kai. Ina fata an gane. Mu gani a cikin Alkur'ani mai girma yadda Ubangiji subhanahu wataala ya hani da cin riba, a lokaci guda kuma sai umarni da wannan tasamu, cewa in kana zu usratin fa nadratun ila maisara. Idan wanda ya ranci bashin naka mutum ne wanda yake cikin kunci, ba shi da hali, kaɗan saurara masa zuwa wani lokaci. Maimakon ka nemi riba a hannunsa, ka zo ka ce to ka ranci kuɗi, yau ne ranar biya, gashi baka kawo ba, saboda haka an ƙara maka duk 1,000 ₦100 ko duk 1,000 200. Idan lokacin biya yayi za ka tattaro da waɗannan ka kawo, ya zama riba, ka ci riba. Maimakon ka ci riba, daga masa kafa, yi masa afuwa, kai ma sai Ubangiji
Subhanahu wa ta'ala ya yafe maka kusakuranka, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya maka afuwa. Haka daga cikin waɗannan akwai bashi mai kyau. Mutum ya ci bashi na barura, ba bashi na ganin dama ba. Ba mutum da zai zo ya ci bashi ya canja mota, ko ya ciyo bashi ya wa gidansa fenti, ko ya je banki ya karɓo loan ya zo ya sai babur ko ya sai katuwar mota. Ba irin wannan bashin ake nufi ba. Bashi na barura wanda kowa ya san mecece barura. Aka ce ad-daruratu tubihul ma'zurat. Duk mutumin da ya fada cikin darura akan halatta masa abin da ba da ba halal ba ne tattare da shi. To haka idan mutum yana cikin wannan darura ya zo neman bashi, iktisadi na musulunci ya ba da dama a ranta masa wannan kuɗin. Amma sai dai an ce abin da ya fi shine ku yi a rubuce. Haka doguwar ayat da ta fi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani mai girma akan bashi take magana. Ta faɗi duk sharaɗan da ya kamata a bi idan za a yi bashi. Shine a rubuta, a samu mai rubutu ya rubuta, wane ya karɓi kuɗi na kaza, rana kaza zai dawo mun kan da su, rana kaza, lokaci kaza. Ana yin haka shi kenan, ba abin da zai sa ya cinye maka kuɗinka. Da an je wurin alƙali, wannan takarda ita ce shaida. In ma ya musa ya ce bai ranta ba, dole alƙali zai sa baki domin ya dawo maka da wannan kuɗin naka. In ya kasance kuma babu damar rubutu, ko dai kana jin wani tsoro ko wani tasgaro, daga nan sai a yi arrahan, shine jingina. Sai ya ɗauki wani abu nasa ya baka, kai kuma sai ka ɗauki kuɗin ka bashi. A lokacin da zai zo ya karɓi wannan abu, shine lokacin da zai dawo maka da wannan ainihin kuɗin naka. Ina fata an gane. Saboda haka ya ƴan uwa, akwai nusus da yawa wanda musulunci ya magana akan yadda za mu ta'amulin tattalin arziki. Idan mun bi su za mu samu albarka a ciki. In mun kauce musu, to lallai albarka za ta cire daga cikin abincinmu da kayan masarufinmu, sai mu ta rayuwa muna shan wahala kamar irin yadda muka tsinci kanmu a yau. Ina ma 'yan kasuwanmu za su dawo su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kowa ya ji cewa idan ya fita zai yi gaskiya, zai kamanta, zai yi kaza da sauransu. Da mun ga yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai saukan mana da albarka daga sama, mu rinka ganin kuɗi suna danko, suna albarka, suna kaza da sauransu. A baya lokacin da ba a kai haka cuta ba, ba a kai haka ha'inci ba, an fi jin daɗin rayuwa. Za ka ga alal aƙalli mutum ya fi ƙarfin abin da zai ci. Ba kowa ne mai dukiya ba, ba kowa ne mai arziki ba, amma alal aƙalli kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci. Amma mu duba mu gani a yau, wanda yake da kuɗin ma a lissafa suke, yana jin tsoron ko ba za su kai ba, ko za a samu matsala, ko za a yi kaza, ko kaza, ko makamancin haka. Ina fata an gane. Da wannan nake cewa idan shari'a ta yi kira zuwa gare mu, mu kula da tattalin arziki, dukiya wacce za mu yi amfani da ita mu ci domin mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, to ina kuma ga abin da suke aka saukan mana da wajibcin su gare, aka ce wajibi ne mu yi waɗannan abubuwan ba tare da an ce an haɗa su da kaza ko makamancin haka ba. Shi ne ina so in ja hankalinmu akan abin da ya shafi tarbiyya. A yau abin zai baka mamaki idan ka shiga cikin unguwanninmu, wai saboda an yi hutun makaranta, ba a zuwa makarantar boko, ba a kaza, sai aka kama yara aka zubar da su. Ashe da ba a makaranta ba za mu yi wa yaranmu tarbiyya ba. Ashe da ba makaranta yaranmu lalacewa za su yi kenan. Uba ba zai iya taransa, malamai sun tare yaro a makaranta wata 3, wata 4, kai kuma ka gaza ka tare shi wata 1 a gida. In bayan sallah ta yi an koma makaranta, malami yana laifi guda ɗaya ka tsine masa albarka, ka ce ba shi da haƙuri, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Ka manta wannan rashin haƙurin da ka yi na ka tare shi wata 1 a gida. Masu hikima suke cewa duk wanda aka tambaye shi ina 'ya'yanka suke, bai san ina suke ba, su waye abokanansu, bai sani ba, yau ƙarfe nawa suke kwanciya bacci, bai sani ba, ƙarfe nawa suke tashi daga bacci, bai sani ba, to ya tabbatar da cewa ba shi yake wa 'ya'yansa tarbiyya ba. 'Ya'yansa suna da wanda suke musu tarbiyya, ko su zama nagari, alhamdulillah, yara za su zama nagari, ko su zama ba nagari ba, yaranka za su taso da ɗabi'a da ba za ka taɓa fahimta ba sai ranar da rana ta ƙare maka, sai ranar da ainihin ruwa ya ƙare wa ɗan kada.
Ka haifi yaro, baka san ina ya fita ba, baka san ina ya dawo ba, baka san kaza ba. Ga yanayi da muke ciki, ƙungiyoyi kala-kala na 'yan tsafi, na 'yan neman maza, mata masu neman junansu, na ɓarayi, na 'yan shaye-shaye, na 'yan kala-kala, ga sunan. Mu duba mu gani yanzu giya an yi wata wanda bai sani ba ma zai tunanin wani sabulu yaro ya siyo. 'Yar ƙarama a cikin sachet da bai wuce na madara ba, in ma bai shi da kuɗi zai iya siyan ta 100, 200 kaza, ya naɗe ya sha a barsa, ya sha a barsa. Ga peer group na yara, 'yan wannan 'yan ƙungiyoyin da ake naɗewa a rinka faɗar abu yaran da kai baka san irin wannan yaran ba, sai idan kai sun fassara maka sannan za ka fahimci me ake nufi a ciki. A irin wannan ƙungiyoyin sai ka yara suna faɗan cewa ai idan aka samu kaza da kaza aka zuba a cikinsa, idan mutum ya sha ko ba shi da kuɗin da zai sai giya zai yi. Waɗannan gudun faɗa ne saboda tarbiyya, wanda Allah wani ya sai ce bari mu je mu gwada mu ga gaske ne. Shi yasa nake ɓoye abubuwa, amma abu ne sananne, za ka samu a gida ma yaro zai iya ɗan tsugunawa ya kullo a leda, wancan ya kullo a gidansu, a zo a haɗa a wani guri a ce a gwada, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. Matasa suna gasar shan ƙwaya, a zo a siyo ƙwaya a ce in ka isa sha guda 20, in ka isa sha guda 10, in ka isa yi kaza kaza da sauransu. A lokacin kuma muna ƙara sakin 'ya'yanmu. Wallahi al'azim, ku sani Ubangiji sai ya tambaye mu akan amanar da ya ba mu. In kun ga mun shiga aljanna, sai an samu mun sauke ta. Amma wallahi abin mutukar ba mu sauke wannan amanar ba, ita za ta tare mu a ƙofar aljanna. Ba zai yi yara su shiga wuta su kaɗai ba, ko mu muka taimaka musu wajen su yi, sai a ce ku tsaya tare da su za ku shiga. Duk wanda Ubangiji subhanahu wataala ya bashi zuriya, Allah ya ba da jagoranci ga maza. Aka ce an kawwama da take kan namiji, sai Ubangiji ya ce to kai ne shugaba a gidanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da yake ganin barna a gidansa baya hana wannan barna, ba zai shiga aljanna ba. Shine dayyush. Annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Barna ta fito ga matarka ko ga 'ya'yanka, ba maganar ka ce na yi iyayi na. Iyayenka shine ranar da ka mutu, wannan kan ka yi iyayenka. Amma mutukar kana da numfashi, idan za a yi sau miliyan, dole sai ka yi wa'azi sau miliyan. Shi yasa Allah da ya ce mu umarci iyali da sallah, sai ya ce mu yi haƙuri. In ba ka yi haƙuri ba, ba za ka iya ba. Sallah ce ga ta aba ce mai daɗi, kowa yana so ne, kowa kaza, amma ka ce in za ka umarce su su doke su yi ta, sai ka yi haƙuri. To ya kuma ga ragowar abubuwa, yaro yana so ya tura abu ta can, wane ya tafi kaza, wane shi ma duk yana so ya rinka shiga inda rubutu yana tafiya ana yi da shi. Kullum uba yana masallaci yana sallah, amma ba bai san a ina 'ya'yansa suke ba. Kullum da safe in ya tashi sai ya buɗe Qur'ani ya karanta, ya yi addu'a, ya kaza, amma matarsa ba ta yi sallah asuba ba, 'ya'yansa ba su yi sallah asuba ba, kaza ba a yi ba. Wani wace irin rayuwa ce? Allah ta ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsamo kanku da 'ya'yanku daga cikin wuta. Saboda haka ashe ku ne masu aiki kenan. Haka da wannan ne nake cewa wajibi ne mu tsayu akan tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da su kamar yadda dama haƙƙinmu ne. Su malamai taya mu suke, amma asalin aikin a hannunmu yake. Duk wanda kai ko a yanzu ka ce ma iya malamai ne za su yi wa 'ya'yanka tarbiyya, ka samu matsala. Ka taɓa shiga makarantar ka ga me ake yi, ka ga me malaman suke musu, ka yi musu godiya ko ka ƙarfafe su ko ka gyara musu wani abu da kake ganin kai tarbiyyar ɗanka kana so a gyara kaza? Duk fa ba mu da wannan. Wannan kuma ya jawo ba mu da planning akan yaran. In yaro ya taso, me kake so ya zama baka sani ba, saboda baya gabanka. Kawai yi ta girma, yi ta kaza. Kai na juma wanda ya ce kamar yadda ya sha wahala, to su ma 'ya'yansa sai sun sha wahala. Saboda haka ba zai musu planning ba, kuma ba zai musu tsari ba, su ma sai sun sha baƙar wahala kamar yadda ya sha. Kaga wannan mugunta ce, muguntan ma ta kai har zuwa ga kan 'ya'yanka. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.